نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta rana Asabar, daren Lahadi. Yau muna 23 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah da rahamarsa mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahman, da ke lamba 31 layin Kasuwan Sati a cikin unguwar Dosa, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Ibadatul Qulub fi Daw'il Qur'an was Sunna, na babban malami Sheikh At-Tuwaijiri hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na biyar a jeren giyan fara darasin littafin. A nawa shafi na 10 ne, haka ne? Yawwa, shafi na 10, muna cikin muƙaddima na wannan littafi, inda malam ke mana bayani dangane da muhimmanci abin da ya shafi zuciya da kuma haɗarin sakaci da ibada irin ibadu na zuciya. Za mu tashi gabar da yake cewa fahadhihil qulub, ko nan ne? Fahadhihil qulub ko wal qulub wal qalbu qa'idun. Ban ji ba. Wal qulub hiya al mukhatabatu bil wahyi al ilahi, nan ne ko? Na'am, paragraph na ƙarshe kenan. Malai ce wal qulub, zukata da muke da su a tare da mu, hiya al mukhatabatu wahyi, su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi magana da su idan zai saukar da wahayi, ko wahayi da Allah yake yi na Alƙur'ani kai tsaye zuwa ga zukata ake yin su, al'ilahi, irin wahayi wanda Allah abin bauta yake saukarwa. Bi ma'ana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tashi saukar da wahayi, a zuciyarsa aka saukar, ba a kunnuwansa ba, ba idanuwansa ba. Shi yasa mu ma ya sanar mana da cewa a cikin jikinmu akwai wata tsoka wanda idan ta gyaru komai ya gyaru, idan ta lalace komai ya lalace. Ya ce wannan tsoka ba wata bace face zuciya. To shine malam shi ma ya kawo wannan, ya ce mu duba mu gani, a duk jikin ɗan adam ba inda Allah subhanahu wata'ala yake wahayi kai tsaye aka zaɓi ai wahayi a cikinsa, ma'ana na nufin zuciya annabi sallallahu alaihi wasallama, face zukata. Faƙala kama ƙala subhanahu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce nazala bihi ruhul amin. Wannan Alƙur'ani mala'ika Jibrilu amintacce shine wanda ya sauko da shi daga sama, aka aiko shi da shi ala qalbika, kuma an aiko shi ne da ya sauke ƙur'anin a zuciyanka, ba dan komai ba, litakuna minal munzirin, dan ka zama cikin masu gargaɗi na cewa duk wanda ya shirka to akwai wuta a tare da shi, wanda ya da'a ya biyayya ya tauhidi to shi kuma yana da aljanna. Kaga da aka tashi ba a ce an ajiye wahayi a kwakwalwansa ko a kafafuwansa ko a gadon bayansa ko a kafaɗansa ba, sai Allah ta'ala ce ala qalbika, akan zuciyanka, litakuna minal munzirin, dan ka zama daga cikin masu gargaɗi. Sai wannan ya nuna ashe idan zuciya ba ta da kyau, wahayi ma ba za a zaɓa ije shi a zukatan ba. Wannan ayan tana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Akwai kuma wata ayar da take nufin muminai ma gaba ɗayansu, dan ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Shi Alqur'ani ayoyi ne mabayyana wanda yana nuna hanyar shari'a, yana gargaɗi daga barin hanyar wuta da halaka. Allah ta'ala ya ce fi sudurin ladina utul ilm, na zaɓi in ajiye Alƙur'ani na a zukatan waɗanda na ba su imani. Kaga bai ce ala ru'usihim ba, bai ce kuma akan kafaɗunsu da sauransu ba. To shine abin da malai ke nufi. Sannan Allah ta'ala ce wannan Alƙur'ani ya sauka ne bilisanin, da wani yare.
Wanda yake arabiyyin, na Larabci, mubin, mabayyani, wanda babu yaren da ya kai shi gwanancewa wurin magana da azanci da yalwan kalmomi da azanci da zaurance. Ba yaren da ya kai Larabci. Shi yasa Allah ta'ala ya zaɓi wannan, kuma ya sa manzo Allah sallallahu alaihi ya zama Balarabe, Qur'anin ma zama Balarabe, kuma maganan yan aljanna a gidan aljanna ma Larabci ne, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Ya Allah ka sa muna da rabo. Malai ce wa ma'asil qulub, kaga irin zunuban da mutane suke yi da zuci, min al kufri, kama tun daga kafirci, wa shirki, da shirka, mai kudurce yanda Allah ke azurta haka wani ke azurtawa, yanda Allah ke kashewa haka wani ke kashewa, yanda Allah ke rayawa haka wani ke rayawa, yanda Allah ke ba da haka wani ke badawa. Kaga wannan shirka ce da Allah a cikin rububiyya. Wan nifaq, da munafurci. Munafurci shine ɓoye sharri da bayyana alkhairi. Amma a imani, a musulunci, yana nufin ɓoye kafirci amma mutum ya bayyanar da musulunci. War riya, da riya. Riya shine aikin da ake don Allah shi kadai, sai mutum ya yi saboda mutane su gani su ce wane ya iya ko wane ya isa. Wal ujub, da jijji da kai, jin an isa, alhalin mutum ba isasshe ba ne. Da isasshe ne da bai mutu ba, da isasshe ne da bai rashin lafiya ba, da isasshe ne da ba ga wasu da talauci ba. Mun fahimta? Na'am. Wal kibir, da girman kai. Waɗannan duk babubukan suna na a gaba, shi yasa kawai tarjamar su za mu yi mu wuce. Zai zo ya musu fashin bakin su ɗaya bayan ɗaya da ma'anoninsa da hatsarinsa da falalan wanda bai da su, kuma da irin ladan da ake samu. Allah ka taimake mu. Wa azam ma'asul jawari, waɗannan wa ma'asil qulub, sabo da mutum zai da zuciyarsa, minal kufri, kama daga kafirci, wa shirki, da shirka, wa nifaq, da munafurci, wa riya, da riya, wal ujub, da jijji da kai, wal kibir, da girman kai. Waɗannan a'zamu, su suka fi girman zunubi wurin Allah, min ma'asil jawarih, fiye da zunubin da mutum ya yi da gaban jikinsa. Kun fahimci magana? Me wannan ke nufi? Mutumin da zai sallah a sahun gaba amma yana ganin shan giya ba laifi ba ne, wanda ya je gidan giya sha tulu guda yana jin saɓon Allah yake, ya fi shi alkhairi. Kun ga wancan aikace yayi, wannan kuma a ƙuduri yayi. Ya fita daga tauhidi, ya halalta abin da Allah ya haramta, ya halalta abin da Allah ya haramta. Kun fahimta? Yawwa, shi yasa karanta tauhidi wajibi ne. Saboda sai mutum ya barin aiki bai sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin sa sahabbai fa, wasu daga cikin sahabbai ya tura, ashe akwai waɗanda munafikai ne ba sahabbai ba ne. Ya tura su aiki kuma na musamman. A hanyar dawowansu sai suka rinka sukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, musamman su sayyidina Abubakar. Sai ɗaya daga cikin su ya ce, wallahi sai na faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da kuka faɗi. Tun da ɗan saƙon ya iso ya ce wane ya ce kaza, ya ce kaza, maganganun suna da muni, ba buƙatar sai mun faɗe su. Da ya gama faɗa masa, ba su fa ƙaruso ba su wanda suka yi laifin, sai ga mala'ika Jibril ya riga su sauka tun daga sama. Allah ta'ala ya tabbatar ce abin da suka faɗa gaskiya ne, kuma ya ce in sun zo, saboda duniya ta gane makaryata ne, ka tambaye su. Wala in sa'altahum, Allah ce kuma ina maka rantsuwa idan suka zo ɗin ka tambaye su dan ka yadda da gaske ne, sai Allah ya gaya mai amsan da za su bashi tun kafin su iso. La yaqulunna, za su rinka cewa da kai, innama kunna nakhudu, ai mun kasance kawai muna tattaunawa ne, wa nal'ab, muna dan wasanni saboda mu rage nisan tafiya da nishadi, kar mu ji wahalan tafiya. To me ya zo a gaba? Sai Allah ta'ala ce la ta'tadiru, kakku bani wani uzuri ni Allah. Qad, kaga wani tabbatarwa mai ƙarfi, haƙiƙa kafartum, kun kafirta, ba ku ba aljanna, ba da imanikum, alhalin ƙasa da minti 30 ko awa ɗaya ɗazu ko muminai ne. Allah ce inna afu an ta'ifa, in ma rahaman mu ta sa mun tausaya mun yafe ma wasu, nu'adhib ta'ifa, wallahi wasun ku sai sun shiga wuta. Kun gani ko me ya ja musu bari a cikin tauhidi? Matsala ce. Ƙudirin da suka samu mummuna shi ya haifar da mummunan furuci. Da zuciyar na da kyau, harshen ba zai faɗi ba. Ammar bin Yasir azabtar da shi aka yi da wuta, radiyallahu anhu.
Ba a ƙyale shi ba har sai da ya faɗi wata kalma mara daɗi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa zuciyarsa ba ta son haka. Da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, in har zuciyarka lafiya lau, kaga maganar zuciya, sanda ka ta faɗa musu kalman nan, ya kake ji a ranka? Ya ce wallahi ban yarda da abin da na faɗa musu ba. Ya ce gobe ma in sun tare ka, kaga za su kashe ka, ka faɗa don ka tsira da ranka, saboda zuciyar garanti babu datti a cikinta. Jama'a, kun fahimci wannan? Ga waɗancan sun yi abu an kafurta saboda zuciyar ta haifar da guba. Ga wannan ya faɗa shi ko ba a kafurta shi ba zo da zuciyar lafiyar talau. Yanzu ina ga an ɗan fahimci abin da malam ke nufi a nan. Sai ya ce wa ashaddu uquba, kuma duk saɓan da ake yi da zuci, idan Allah ya tashi kama mutum ya fi tsananin uquba fiye da wanda ya da gangan jikinsa. Na faɗa a darasinmu na baya, dukkanin rukunan imani da zuci ake yin su. Dukkanin waɗannan rukunai na imani guda shida, in an ce rukuni, jam'i ne na arkan. Rukuni kuma shine janibu shay al-aqwa, ɓangaren wani abu, fila mai ƙarfi, mafi ƙarfi, wanda da ya turguɗe to duk abin da ke saman shi sai ya zube. Kamar mutum ya tsinka carbi ya riƙe saman, in ɗaya ya faɗi sauran za su tsaya? Duk sai sun tsiyaye. To haka suke. In ka duba rukunan imani, an tu'mina billahi, imani da Allah, da zuciya ke yi, wa mala'ikatihi, mala'iku da zuci, manzanni da zuci, littattafai da zuci, kaddara ko ranar lahira da zuci ne. Sannan kaddara mai daɗi da mara daɗi duk a zuci ake yin su. Karkata a cikin rukunan imani babu bauta ta gangan jiki ko guda ɗaya, dukkaninsu na zuci ne. Shi yasa duk wanda ya kiyaye su to zai je aljanna ko da ya tsaya a wani wuri. Allah ka tsare mu da tsayuwa a wani wurin. Wanda kuma ya rasa su bai da sauran aiki. Malika aya ce Allah maɗaukakin sarki ya faɗa da kansa, ya ce inna Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru, da ɗai baya gafarta ma, an yushraka bihi, a yi a haɗa shi da wani cikin bauta, wa yaghfiru ma duna zalik, amma yakan gafarta abin da bai kai haka ba. Wannan ba zai bata recording ba ko yana bata? Eh, a ɗan yi haƙuri a kashe mana wannan, ba na jin zafi. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma Allah subhanahu wataala yakan gafarta abin da bai kai shirka ba. Shi ma wannan kar ka saki jiki. Wani sai ce maka ai musulmi bai dawwama a wuta. To ka rungumi transformer ka ji abin da ka ji a nan, ka ninka so 70,000, shine mafi ƙarancin azabar lahira. Wani hauka zai kai ka tunanin wai musulmi bai dawwama a wuta? Ai haka mutum sai miƙe kafa. Ba a miƙe kafa. Allah subhanahu wataala ba abun wasa ba ne. A nan ma kuma ya ce liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. To wa ya gaya maka kai kana cikin wanda ya ga daman? Wa ya gaya ma? Wa ya gaya maka? Da haka ka tashi kai aiki kawai. Haka Qur'ani ya ce imalu, ku tashi ku yi aiki, ku bi Allah. Allah subhanahu wataala ce wa man yushrik billahi, haƙiƙa duk wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, faqad dhalla, to wannan haƙiƙa ya ɓace, dalalan ba'ida, ɓacewa mai nisa wanda ba za a kalle shi ba balle a masa rahama. Ya Allah ka tsare mu daga shirka. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la yadkhulul jannata, da ɗai ba zai taɓa shiga aljanna ba. Wane ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Faɗa mana dan mu nemi tsarin Allah daga aikin da ya aikata. Ya ce man, shine duk mutumin da kana fi qalbihi, ya kasance a cikin zuciyarsa, bai ce fi ainihi ba ko fi batnihi, fi qalbihi, a zuciyarsa, mithqalu dharratin min kibr, akwai daidai da ƙwayan komayya na girman kai. Kaga ashe dattin girman kai zuciya ne mafarinsa. Kuma duk wanda zai girman kai yana nuna bai bukatan komai ne daga wurin kowa, kuma ba wanda ya sai taka wannan matsayin ba Allah ba. Allah ne kadai yake da wannan kamalas. Imamu Muslim ya ruwaito hadithi na 91. Mala ce wal qalb, yan uwa kun ga zuciya, huwa alladhi tanzilu alaihi sakina, shine wanda natsuwa ke sauka a cikinsa. Idan mutum yana da natsuwar zuci to ba zai zabar gada ba. Haka wanda zuciyarsa take da kyau ba za ka je na furuci mara kyau ba. Ina fata mun fahimta. To natsuwa, in Allah na so ya saukar ma mutum da natsuwa, to a zuciya yake saukar masa. Kuma wannan natsuwan allati tazidul iman, wanda take ƙara ma mutum imani. Jarin musulmi shi da imaninsa. Gwargwadon yawan imanin musulmi to gwargwadon matsayin wurin Allah.
Mala ya ce Allah ta'ala ya faɗa ya ce huwa alladhi, lallai Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda anzala sakinata, ya saukar da natsuwa, fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mu'minai. Ya Allah ka sa mu a cikin su. Allah ta'ala ce ba dan komai yasa na saukar musu da wannan natsuwa ba face liyazdadu, su samu ƙari na imanan, imani, ma imanihim, tare da imaninsu. Yadda kake ga ana tara damman nerori don a warware matsalan duniya, to duk mai so ya warware matsalar lahira damman imani yake ɗaurewa. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Malam, idan zuciyanka akwai Allah, kar ka ji tsoron kowa, bi a hankali kawai, kai haƙuri. Wallahi kakka da malam. Damuwa ta ɗan adamtaka ba za a taɓa raba mutum da shi ba. Duk ɗan adam yana son alkhairi kuma baya son makansa sharri. Allah ka nisanta mu da sharri, ka kusanta mu da alkhairi. Amma tashin hankali, in dai kana da Allah to kar ka damu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin Thauban, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana gargaran mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin sa ya ce, ya kake jin kanka? Yace ina tsananin son Allah, ina kuma fatan Allah zai mun rahama, saboda ya san ya yadda shi yana da tauhidi. Yace walakin ni akhafu dhunubi, abin da nake tsananin tsoro zunubaina, kas su ja mun matsala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadani, waɗannan abu biyu da ka faɗa, kwaɗayin rahama da tsoron azaba, kaga duk a zuciya suke. La yajtami'an, ba za su taɓa haɗuwa a zuciyan wani mutum musulmi ba tun daga nan har a tashi alkiyama. Yana fatan rahaman Allah, yana tsoron azaban Allah, ya ce face sai Allah ya bashi abin da yake fata, ya amintar da shi daga abin da yake jin tsoro. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala qalbi rajulin, haka ya faɗa, bai ce min ashabi kaɗai ba, rajulin har zuwa tashin alkiyama. Saboda haka idan kana da Allah kawai ka yi haƙuri. Wannan damuwar da kake ji a zuci, hatta annaba ba su kuɓuta daga gare ta ba. Da haka kakka bari su lalata maka rayuwa, kakka bari damuwa ta sa maka ciwo, ta raba ka da jin daɗin rayuwarka. Ka nemi mafita iya ƙoƙarinka, amma ka sani in dai kana da Allah, ita kanta damuwa sai dai ta haƙuri ta barka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin damuwa ta rayuwa, har yakan ce ma Bilal bin Rabah, arihna biha ya Bilal. In damuwa ta kunci ya kunci, malam, annabi fa sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli lokaci, da zaran lokacin sallah yayi sai ya ce ya Bilalu, kira mana sallah mu huta da bakin cikin duniya. Ya ce ju'ilat qurrata ayuni fi sala, an sanya mun sanyin idona ne a cikin sallah. Don kai musulmi ne, ka koya ma kanka haƙuri da juriya, ba kanka farau ba. Amma insha Allah kai haƙuri kuma, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ran da Allah zai sakanka maka, zaka manta duk wata matsalar duniya. Kada matsalar rayuwa ta kai mutum bin bokaye. Duk wanda zai je ya risina ma dan duba, wanda zai buga ƙasa ya ce, ko wanda zai kulumboto, shine kahin, ya kulla wani abu ya ce a bizna kaza, ko a yanka kaza, ko a taka kaza, a karanta sanda kaza zai kaza, ko lokaci kaza, to wallahi ya yi barin lahiransa. Ba ni na faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ce lam tuqbal salatuhu 40 laila. Duk wanda ya taka da kafansa ya je wurin ɗan duba, shine arraf, wanda za a ce a duba mu yi takara a 2027 ko karmi, in tafi kasuwan Enugu ne ko in jira in je Port Harcourt, wani wallahi sai boka ya faɗa mishi zai. Wani ma yana da kuɗin sabon shago zai buɗe, wai sai an duba mai ya buɗe ko kar ya buɗe. Suna ina ka samu kuɗin? Kuma in suka yi sai ka biya su. Kai wani irin sakarai ne da guminka suke huta kuma kana biye musu, kuma ga asarar lahira. Au kahin, ko wanda zai ce a kulla kaza, a ɗaura kaza wuri kaza, a bizna kaza, ai kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya wannan ya sani ya kafirce mu alqur'anin da aka saukar mu. Kar ya taba tsammanin zai alaka da Qur'ani ra alkiyama, ballantana annabin Qur'anin kenan. To wanda kwanan sallallahu ya kore shi a tafkin sai ya ce fasuqan fasuqan, ina zai sa kanshi in ba gidan wuta ba? Ya sa kanshi.
Duk matsatsin da kake jin ka shiga a yau ta rayuwa wadda za ta sa ka je wurin wani wanda ba Allah ba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga wanda ya fi wannan so dubu, malam, so dubu. Kalli su Bilal radiyallahu an, bayan talauci da wuta fa ake kona bayan sa fa, da wuta garwashi malam, da zafin rana. Ka kalli su Yasir, a ƙona mutum kitsan jikinsa na zuba, shi zai kashe wutan da aka ɗora shi kama ana gasa kaza. Aka ɗauki mashi aka daka ma mahaifiyarsa a farjinta, a gaban shi aka kashe ta. Abin da aka yi musu ke. Amin ya rab. To amma yanzu kai kawai abu ne kaɗan sai mutum ya saki imani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce minal mu'minina rijalu, ko a cikin mu'mina ana tankaɗe, akwai mazajen imani na gaskiya. Sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata alkawarin da suka yi ma Allah. To kuma da irin waɗannan karatuttuka ne zuciyatan nan suke iya ɗaukan wancan abu. Matukar mutum zai nisanci wahayi, to ba zai iya jure jarabawa ba. Shine gaskiyar magana. In dai mutum yana da wasa da sallah, yana da nisanci da maɓuɓɓugan wahayi, su ne majalisin ilimi, to wallahi mala abu kaɗan zai sauke shi kan imani. Ka ana haddawa ne, to ya ba za a samu da shi ba? Yana ya haddace Qur'ani ne ko yana karanta shi ko yana sauraron sunnan annabin Allah ne? Da haka in guguwa ta zo za ta tafi da mutum kowaye shi. Ta ce da shekarun shi, ai shekarun ne amma ba dattijo ba ne. Dattawan suna can maɓuɓɓugan wahayi, a nan suka samu natsuwa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ka shiryar da mu. Malai ce wal qulub, su zukata da suke jikinmu, la tatma'innu abadan, har abada ba za su taɓa samun natsuwa ba, illa bi dhikrillahi azza wa jalla, sai dai idan suna da alaka da ambatan Allah. Da zuciya da ambatan Allah kamar kifi ne da ruwa, haka Malam Ibn Taymiyya ya faɗa. Yanda kifi ba zai iya rayuwa ba sai a ruwa, to haka duk musulmin da ke so ya rabauta dole sai akwai ambatan Allah tare da shi. Ya Allah ka taimake mu. Malaika aya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu, yana siffanta muminan da zai marahama, Allah sanya mu cikin su dan tsarkin sunayenka. Ya ce su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Ina ma'ana suka yi imani da Allah? Sun yadda da shi a matsayin ubangijinsu, kuma sun yadda za su bauta mishi, kuma sun yadda yana da sakamakon da zai ba su. Abu uku ne. Wa tatma'innu qulubuhum, sannan zukatansu suka samu natsuwa bi dhikrillahi, da ambatan Allah. Allah subhanahu wataala ce ala, ai attention, ka ba ku bani hankalin ku wuri ɗaya, kar ku bari wannan sako ya subuce muku. A shine ka ce saurare ne da kyau ko? To ala kenan. Bi dhikrillahi, da ambatan Allah ne fa kadai, tatma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa. Kenan duk wanda baya wurin ambatan Allah, kar kai tsammanin zai samu natsuwan zuci. Shi yasa mu gode ma Allah da ya tattaro mu yake aje mu a ɗakinsa domin karatun littafinsa. Wallahi taimako ne na Allah, gayyata Allah ke. Duk wanda Allah bai kira shi ba, yanda fa muke zaune a nan, wasu fa na ci a gidan giya yanzu haka fa, kuma musulmai ne, ko ba ku sani ba? Wani na ce yana saban Allah, wani ɗakin karuwa yake yanzu war haka kenan. To amma nan masallaci fa, ko ba ka iya karanta bakin nan ka fassara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mala'iku ke kewaye wurin, Allah ya alfahari da wanda suke zaune, kuma ya shi lulluɓe su da rahama. In aka tashi ce ku tashi, duk an gafarta zunubanku, zunubin da kuka yi min a baya an mai da su lada, an ba ku kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana koyar da sahabbai, wasu mutane uku suka zo. Ɗaya da ya zo an cika, daga can baya hango Annabi sallallahu alaihi ya kasa natsuwa, yana ta tsallako mutane zai zo gaba. Sai ana ce mai ka zauna, saboda shi bako ne, su kuma sun san ladabi. Annabi sallallahu alaihi ya sanar kada ka raba mutum biyu dan zaka wuce a majalisi ko a masallaci, ba tarbiya ba ne na addini. Sai suke ce mai zauna, an hana mu abin da kake yi. Shi kuma sai ya fisge hannun shi ya ce mutum na son mutum bai gan shi ba sai yau ku ce ya zauna, sai ya ki zama. Wallahi ko ni ne ba zan zauna ba tunda ban san ayan ba. Gaba to annabi fa ba annabi ne ba, wallahi sai na tafi a yafe mun, amma dai tare da annabi. Kowaye ma abin da zai kenan, tunda a ba fa kowaye ba. Yanzu wani yanda muke karanta karatun nan, wallahi haushin mu yake ji. Wallahi hadisi ka karanta, wani sai ya ji ka takura mai, kawai ku kaza ne.
To sai dai ka yi haƙuri, san ka muke, kai ma ka zo mu tafi tare, Allah ya mana rahama tare, ba wani matsala, akwai aljanna da za ta ishi kowa. Ya zo sai da ya zauna, na biyun ya ji kunya sai ya zauna a can baya. Shi na ukun malam da ya waiga ya waiga sai ya tafiya shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya gan shi, saboda da farkon nan da ya tada kura ya sa duk hankalinsa ya zo me ke faruwa. To da ya waiga sai ya ce, kun ga waɗannan mutane uku? Sahabbai suka ce ƙwarai mun gansu. Ya ce to haka muke tare da su ranar alkiyama. Wannan da sai da ya zo nan to makwabcina ne. Wancan da ya ji kunya ya zauna a baya shi ma ya tsira. Wancan da ya tafi mun rabu kenan, ba mu ba shi ba shi ba mu. Ai malam addini fa da gaske ake mishi. Wai ka duba a duniyan nan wanda za a bashi babban ofis jahili ne? Rana ɗaya ake bashi, sai ya ci wuya, sai ya karatu, sai ya ɗau lokaci, sai ya kashe kuɗi, sai ya hana idon shi bacci. Wani ma ya zagi mutum kuma dole gobe ya dawo. To balantana aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. To haka hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah subhanahu wata'ala ya na da wasu mala'iku a sayyahun, su aikin su kawai su yawo a doron ƙasa su nemi inda ake ambatan Allah su ɗauki atandan su kai ma Allah. Don haka in Allah da yau ɗin nan sai an kai ma Allah sunayenmu daga masallacin nan da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fatan kuma Allah ya amsa mana. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har za su zo da wani wanda shi ba karatun ya kawo shi ba, Allah ya sa ba ɓarawon takalmi ba ne. Idan aka kai ma Allah subhanahu wataala, hadisi ne ingantacce mun karanta shi da kuwa Tariqus Salihin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai Allah, sai su ce ma Allah subhanahu wataala sai dai wane da yake wurin shi fa ba karatun ya kawo shi ba, ya dai zauna ne a wurin, kila rashin wuta kai zo cajin waya, musamman masallaci mai imbata irin naku. An fahimta? Dan haka me suke nufi a cire shi? Sai Allah subhanahu wataala ce a'a, ai su wanda na yadda da su din duk wanda ya zauna da su ma baya taɓewa, da haka shi ma ku gafarta mai. Zama kawai a wurin karatu. Allah ka taimake mu, Allah ka yafe mana zunubanmu. Malai ce wal qalbu kathiru taqallubi, kun ga zuciya tana da yawan jujjuyawa baina tauhidi wa shirk, tsakanin tauhidi da shirka. Yanzu nan sai mutum tunaninsa ya canza, wani ma fa jaraba kawai ta duniya, wani mace za ta canza mai tunani, wani kuɗi ne, wani kaza, wani jarabawa da iri daban-daban. Ya Allah ka tsare mu. Wa baina ta'at, haka nan zuciya tana jujjuyawa tsakanin biyayya wal ma'asi da sabo. Wani zai tashi har yayi sahur da nufin azumi sai ce kai a kawai bari ya aje, kaga zuciya ta sa shi. Wani kuma zai farka jiya bai ci ba sai ce kai yau zan yi azumi, duk wahala in dai zuciyarsa ta yadda zai jure. To shi ne abin da malai yake nufi, ya ce wa qulubul ibad, dan haka nan ƴan uwa zukatan bayi ka ajsadihim, kaman jikinsu yake, bayna yaday Allahi wahdahu, a gaban Allah subhanahu wata'ala. Duk yanda Allah ya so ya juya zukata ko jikuna, juya jikin Allah ya sa mutum rashin lafiya, ai bai sai cire ma kansa ba, sai Allah ya cire. Ko haka nan idan Allah ya ba mutum ni'ima, ba wanda ya sai raba shi da ni'ima in ba Allah ba. Ya Allah ka ba mu daga ni'imominka, wanda suke cikin jarabawa Allah ka yaye musu. Yuqallibuha, Allah subhanahu wataala yana juya waɗannan zukata min halin, daga wani yanayi, ila halin, zuwa wani yanayin, kaifa ya sha'u, yanda ya ga dama. Sai ga wani ya fara mutumin kirki sai kuma ya karkon kifi. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, ko haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wani kuma zai faro rayuwan ba kyau malam, amma a ƙarshe sai Allah ya zaɓe shi ya wanke shi, sibghatallahi wa man ahsanu min Allah sibgha, sai ga ya ƙare da kyau. To mu dai muna roƙon Allah alfarma, Allah ya tausaya mana ya mana kyakkyawan ƙarshe. Musulman ma da suka mutu da zunubi, ai Allah ka yafe musu ka sanya ya kabarin su. Ina yin wannan ne hasbu ilmihi as-sabiq, gwargwadon iliminsa wanda ya riga ya aikin. Allah ya san ina yake so ya sa kowa. Mu ɗin nan muna fatan Allah ya sa aljanna zai samu, to sai ya samu muke aiki irin wanda ake kyautata zaton aiki ne na yan aljanna. Wani kuma ya fusata Allah, sai Allah ya sa sha irin aikin da yake kai, shi ma Allah ya shirya. Malai ya ce Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, mun faɗa ma'anan imani a baya, istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah, abin da ya ce ku yi na tauhidi ku yi, shirka kar ku aikata.
Walin rasul, sannan kuma ku amsa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya nuna al-ikhlas wal mutaba'a, yana nufin ku yi aikin ku don Allah, ku biyo ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aya ke nufi kenan. Idza da'akum, a duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai raya ku. Duk abin da sunna ta ce kai kake amfana, ba sunnan ba. Ita sunna ko baka yi ba sai Allah ya ƙarfafe ta. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. To in kaga Annabi sallallahu alaihi ya ce ayi kaza, kai maza maza ka aikata, kai zaka amfana. Allah ta'ala ya ce ka fitar da zakka, kar ka ji nauyi, kar ka ji nauyi. So ake a tsarkake dukiyar, a wanke ta, sannan kuma a ninka maka ita, kuma a yi maka guzurin lahira. Kuma lahiran nan kai baka santa ba, Allah ne ya santa. Azaban wutan nan baka santa ba, Allah ne ya fi ka saninta. Aljannan nan da ni'imominta Allah ya halice ta, ya fi ka saninta. Sai ce ka ba da tukuici dan a jaraba ka. Dan in ba jaraba wani ma sai ya runtun ai an sa wani shi ma ai bai yi ba. To amma an je lahira wani yayi, kai baka yi ba, ina ka ga bakin magana? Ina kafiri zai ma Allah bayani bai sallah ba? Mumini ya sallah, kafiri bai sallah ba ko? To ayan da ta wajabta sallah ita ta wajabta zakka. In Allah ya baka ka ciyar fi sabilillah, Allah zai biya ka, kuma ba za a je lahira da dukiyar nan ba. Allah ya taimake mu. Allah ta'ala ce wa alamu, ku sani ya ku al'umma, anna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya hulu, yakan sha makance, bainal mar'i, tsakanin mutum, wa qalbihi, da zuciyarsa. Wani fa zaka ga zuciyar ba ta so, amma duk da haka sai ya saba. An riga an fusata da shi. Daga cikin alaman fushin Allah shine mutum ya rinka sabo kuma yana ganin nasara a duniya. Wanda Allah ke son shi ya tsira a lahira, in yana saɓon matsala ake jefa shi a ciki. Amma wanda zai rinka sabo yana ganin buɗi, to da alaman tintini bai da wani daraja balle a ja masa kunni. Kawai an bar shi ya zo ya haɗu da fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Allah ka shiryar da mu. Wa annahu, kuma lalle Allah subhanahu wataala, ilaihi tuhsharun, zuwa gare shi ake tattara ku don kowa ya ga abin da ya aikata kuma a saka mishi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna quluba innal quluba, lallai zukatan bayi, baina usbu'aini, suna tsakanin yatsu ne guda biyu, min asabi'illahi, na daga yatsun Allah, yuqallibuha, Allah subhanahu wata'ala yana juya waɗannan zukatan, wasu su shiryu, wasu su ɓace, kaifa sha'u, gwargwadon yadda Allah ya kaifa ya sha'u, gwargwadon yadda Allah yake so. Akhrajahu Tirmidhi wa Ibn Majah. A wannan hadisi yana tabbatar mana da me? Allah subhanahu wata'ala yana da yatsu, kuma yana da ka'ida wanda Imam Malik daga malaminsa Rabi' ko Rabi'ur Ra'ayi ya samo mana, amma ta fi shahara a wurin Imam Malik rahmatullahi alai. Duk abin da ya shafi gaibu, wannan gaibu ce, wannan yana daga cikin gaibu. Duk abin da ya shafi gaibu, abin da ba za ka iya ganin shi ba, ba za ka iya taba shi ba, ba ka hangensa ko ka ji shi a jika, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Qur'ani ya ce akwai shi, to akwai ta general formula ta Ahlus sunna da ita ake tafiya. An gina ta ƙarƙashin istiwa'i, daidaiton Allah subhanahu wata'ala kan al'arshi. Allah ta'ala ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa. Allah shine mai rahama, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wani ya miƙe a masallaci ya ce ma Imam Malik rahmatullahi alaihi, da Allah ce ya daidaita, yaya ya daidaita? Sai ya ce da shi al-istiwa ma'lum, cewa ya daidaita sananne ne, ba wanda ya jahilci wannan, don Ƙur'ani ya zo da haka, hadisai sun zo da wannan. Wal kaif majhul, yaya daidaita yake ba wanda zai iya bayanin shi, ba wanda ya san shi. Wal imanu bihi wajib, yarda da haka wajibi ne tun da wahayi ya zo da shi. Wasu'alu anhu bid'a, ka matsa da tambaya sai ka sanya yake kayi bid'a, dan ba a bautar da kai da wannan tambayan ba. Sai ce ku fitar da shi daga masallaci, kar ya fitini mutane a imaninsu, saboda Allah subhanahu ta'ala la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Shi yana ganin kowa, ba wanda ya sai gan shi. In ya ce ayi kaza, idan mutum zai iya shakka akan daidaiton al'arshi, da sai ya shakka akan ya aka samar da shi daga rashi.
Ko kuwa paracetamol ɗin da zaka samu wannan matsalar kenan ka warkar da ita. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ashe ba a lokacin da ɗan adam ko sunan shi ba a sani ba a doron ƙasa. Shekara 100 baya dukkan mu nan ba wanda aka san sunan shi, kila sai iyayenmu idan akwai 'yan tsararu, in akwai. Shekara 100 baya lam yakun shay'an madhkura, ko suna mutum ba a san za a yi kwana balle a san waye sunan shi. To wanda ya iya samarwa daga rashi, dan ya ce akwai wuta, ya ce akwai aljanna, ya ce ya daidaita ka al'arshi, to ai inda da abin da zai sa ka shakka wannan samar da kai daga rashin ne, ba wannan da an riga ma an yi, kaga alama ga sama nan kana gani, da kaga sama ta taba hujewa, hal tara na min futur, kaga wani wuri ya yage ko ya kode a sama, ko rana ta taba fitowa kaga bata fito ba wata rana, ita kanta ranan ganinta ya isa ya sa ka tsoron Allah. To wannan shine. Da haka Allah yana juya zukatan bayi, ya ku bayin Allah. Mun yi imani da haka ko muna roƙon Allah ya juya zukatanmu zuwa ga alkhairi. Wa ibadatul qulub, ibadu da ake yi na zuci a musulunci, aslul ibadat, su ne tushen ibadu, duk wata ibada a bayanta take. Wa hiya sabilu sa'adatul abd, kuma ita ce hanyar da bawa yake bi ya rabauta. Sa'ada shine jin daɗin duniya da lahira, ka samu kwanciyar hankali a duniya, ka samu aljanna a lahira. Fi duniya, mutum na samun rabauta a duniya, wal akhira, da lahira, idan yana da zuciya mai kyau kuma ya bauta ma Allah yadda ya kamata. Wa biha, da kuma waɗannan ibadu na zuciya ne, yadkhulul abdul janna, mutum zai shiga aljannatul ma'rifa, aljannan sanin Allah. Yanzu wanda ya zo ya ce ai an ta kullawa, shi yasa kaga kaza da kai ta faman nan baka samu ba, ai wane ne ya ja maka. A in kana da tauhidi ka san wannan ƙarya ne kawai, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wane bai sai ya ja ba, da Allah ya so naka ne, kana gida za a baka, kana gida. Ta ina ka gane wannan? Ga Annabi Musa nan, arzikin shi a jikin Fir'auna. Fir'aunan da ke kashe yara yake yanka su don ya kama shi, aka sagala arzikinsa jikinsa sai da ya ci. Haka ne ko ba haka ba ne? To ubangijin da ya maganin Fir'auna zai gagara maganin ɗan Najeriya ne? Waye ɗan Najeriya? Ga wanda ke cewa ana rabbukumul a'la saboda ƙarshen tsiya. To saboda haka ba wani wanda ya isa kawai. Ba naka ba ne, ba naka ba ne, ka yi haƙuri. Amma duk abin da yake naka ne, wallahi zai zo malam. Kawai da imalu, ka tashi kai aiki, amma Allah shi ke raba arziki da kansa. Ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Duk wanda gani a duniya, mu muke bashi arzikinsa gwargwadon da muka ga dama. Kuma akwai hikima a cikin haka. Wallahi masallacin na akwai wanda kila da yanzu Allah zai cinno mai miliyan 200, to an gama ganin shi a majalis. Kaga da bai da shi ya zauna, yanzu kuma da ya samu zai je ƙoƙarin bari ya investing ne, ya business. A'a, dan adam mai wuyan gane hali. Allah ji ƙala Ahmadu Cancan gida rahama, ya taɓa maladanai sadakan filaye da motoci, wasu ma har da gidaje. Ya tara ladanai kadai, irin Golf ɗin nan doguwa. Duk wanda ya zo bashi sai ya ce na baka wannan ne saboda alkhairin da kake kai, kuma ina maka wasiya kakka bar ladanci saboda wannan. Wannan motar da na baka, in ka kalle ta dan ka hau ne ko kai haya, za a iya samun kuɗi da ita ka ci abinci, amma kakka bar wannan aikin. Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ji kanshi da rahama. To wannan shine yan uwa, malam ya ce da shi ake shiga aljannatal ma'arifa, sanin Allah. Duk wanda ya sa Allah a duniya bai da matsala, bai da matsala. Al-mawsulatu ila jannatil akhirah yawm al-qiyama, wanda irin wannan ni'imar da ka samu ta imani da natsuwa a duniya ita take kai mutum zuwa ga aljannan gidan lahira ranar alkiyama. Ya Allah ka sa muna da rabo. Wa biha, da kuma wannan natsuwa na zuci da bauta na zuci ne, yasulil muslim, musulmi yake samu ya isa ya riski ilal qalbi salim, zuwa ga lafiyayyen zuciya. Za mu ji ta a gaba. Allazi salima, irin zuciyar da ta kuɓuta min amradi shahwat, daga cututtukan san rai. Shi san rai matsalansa ya sudda anil haq. Duk yanda mutum yake ganin gaskiya, inda yana da san rai ba zai ɗauka ba, ba zai ɗauka ba. Babban illanta tana hana ɗaukan gaskiya, sai wannan ke haifar da mummunan ƙarshe. Duk mai son rai in dai addini ne, to ana ji masa tsoron zai yi ƙarshe mummuna. Allah kai mana tsari. Wa amradi shubuhat, Da kuma rashin lafiya, cututtuka na shubuha, a cakuɗa abu da sunan addini a ce mutum addini ne. Ka zo kana ce mutum ga hadisi a Sahih Bukhari da Muslim yana cewa kai baka ganin idan aka kalli kaza ai zai yi kaza, an gama da kai. Ga wahayi, kai kana kawo ra'ayin wane kuma? Ba mu ganin wani idan ga nassi. Wa sallama al'amru lillah, kuma wannan ke sa mutum ya sallama, ya miƙa al'amuransa gaba ɗaya ga Allah. Fasaluha li liqa'illah, sai ya zamto ya gyattu, ya gyaru har ya haɗu da Allah, wurin haɗuwa da Allah ya zamto lahiya lau. Wa saluha li dukhulil janna, sannan ya zamto ya kuɓuta yawon kusarai yanda kuma zai iya shiga aljanna. Shi yasa sai malam ya rufe da aya a gaban, ya ce fa'lam, to ka sani fa cewa annahu la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta face Allah. Kaga fa'alam, sani, ai a zuci ake sani. Wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafaran zunubanka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bi ma'ana dan ka ƙara samun natsuwa a zuciyanka. Walil mu'minin, kuma ka roƙa ma mu'minai gafara, maza ke daga cikin su, wal mu'minati, da mu'minai mata. Wallahu, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu, shine yake sanin muqallabakum wa mathwakum, majuyanku da makomanku ko matabbatanku, ma'ana abin da kuke a duniya da abin da za a sakanka muku a lahira. Malace wal ibadatul qalbiyya hiya al asl, ibadu da ake da zuciya shine asali a musulunci. Wa ibadatul lisan, ibadun da ake yi da harshe kamar kiran sallah da ambatan Allah da karatun Qur'ani, wal jawarih, da ibadun da ake da gaban jiki kamar aikin haji, samaratul laha, wannan kyakkyawan sakamakon kyawun zuciya ne. In kaga jikin na yin abu mai kyau, to zuciyar ne ta fara yin kyau. Wal iman, kuma ku sani imani da muke ji, la yasihhu, ba zai taɓa inganta ba har Allah ya karɓe shi. Wala yaqbalu, Allah ba zai taɓa karɓan imanin kowane mutum ba, illa bi hadha wa hadha, sai akwai wannan da wannan, sai akwai kyawun zuciya da aiki na ƙwarai. Kama ƙala subhanahu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Ƙur'ani yake cewa innamal mu'minun, sanu dai kaɗai waɗanda suke muminai, allazina, su ne waɗanda idza zukira Allah, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raurawa, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai waɗannan karatun ayoyin ya ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma game da ubangijinsu, ga ubangijinsu kadai suke dogaro. Ku kalli ayan da kyau. Aka ce idan muminai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai zukatansu su raurawa, idan aka karanta musu ayoyinsa kuma sai ya ƙara musu imani. To ya haka? Abin da take nufi shine idza dhukira Allah, ma'ana idan aka ambaci ayoyin Allah na azaba, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su tsorata, don sun san azaban Allah ba za su iya ɗaukan shi ba. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin shi na rahama, zadatuhum imanan, sai ƙara musu imani da kwaɗayin aljanna. Ayan tana kwaɗaitar da alkhawfu ne war raja. In an karanta a tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, domin akwai wanda Allah ya zarge su da in an tsoratar da su ba su tsorata, shi yasa zai musu azaba. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan shine abin da ayan ke nufi da ne ce wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu kadai suke dogaro. Kaga nan maganan dukkan ka duba zukata ne, duka zukata ne. Dogaran kansa za mu zo kan attawakkul, yana da babinsa mai zaman kansa. Allah ta'ala ya ce allazina, su ne waɗanda sakamakon wannan imanin nasu da ya kyau, sakamakon wannan tsoron da suke ji na azaba da imaninsu da ya ƙaru, sai aka gansu yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, don sun yadda akwai lada a wurin Allah, sun yadda akwai azaba ga wanda baya sallah. Wa mimma razaqnahum, sannan dangane da abin da muka azurta su na dukiya, duk da suna ƙaunan dukiyan, yunfiquna, suna ciyarwa, don sun yi imani da cewa Allah zai ciyar da su abin da yafi wanda suka ciyar. Ula'ika, wacannanka, maza ne su ko mata ne, humul mu'minuna, su ne muminai haƙƙan na gaske. Ya Allah ka sa mu a cikinsu. Lahum, Allah ya ce na yi musu ajiya na musamman, suna da darajatun, wasu matsayi daban-daban maɗaukaka, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, wa maghfiratun, Da wata gafara ta musamman. In sun tsorata, sai a bijiro musu da gafara a filin kiyama don su samu natsuwa. Wa rizqun karim, kuma suna da arziki mai girma, ita ce aljanna. Allah ka sa muna da rabo. Wa amalul qulub, ayyukan da muke yi da zuci a musulunci, afdalul a'mal, su suka fi daraja a wurin Allah. Fahiya aslut tauhid, domin a zuci ne ake samun tauhidi. Wal iman, a zuci ake samun imani. Wa hiya asasul fawz bil janna, kuma shine tushen da ke sa mutum ya alfauz, shine ya rabauta, bil janna, da aljanna. Wan najat, sannan kuma shine dalilin da ke sa mutum ya kuɓuta, minan nari, daga wuta. Wa hiya asasu qabul ibadatil jawarih, sannan kuma wannan kyawun zuciyan shine tushen da ke sa a karɓi ibadun da mutum ya yi na gabansa. Haka ne ko? Innamal a'mal bin niyyat ko bin niyya ko? Wa innama likulli imri'in ma nawa. Ai in kaga aiki yayi kyau, zuciya dama tana da kyau ne. To shine malai ce wa ta'atul qulubi, biyayya, da'a da muke ma Allah da zuciya da zukatanmu, a'azam, waɗannan su suka fi girma a wurin Allah na lada, min ta'atil jawarihi, fiye da da'an da muke ma Allah da gabbai na jiki. Wa kilahuma, sai dai dukkan su biyu, da da'a na zuci da ibada na zuci da na gabbai, ma'murun bihi, an umurce mu da mu aikata su. Wato ku ƙara fahimtar wata fa'ida mai daɗi a wannan gaban. Daga cikin abin da ya sa hikimar Allah da ya ce ya sa yake sa ibadu na zuci ya fi ba da lada da yawa, saboda akwai na ƙasa da tawaya a jikinmu. Yanzu wanda yake da shekaru da yawa, ai kaga ibadu da yawa za su iya subuce mishi. Hakanan yaro ƙarami da bai da ƙarfi, wanda bai kai ba, shi ma ladaddaki da yawa ba zai same su ba. To sai Allah ya mayar da girman ladan ya koma kan niyya, ta yadda ko da jiki ya gaza, ibadan za ta yiwu. Wannan kuma rahama ce ta Allah. Fahimtar wannan kaɗai ya sai sa bawa ya so Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Riyadus Salihin, yaƙi aka tafi, kaga yaƙi fa inda Allah jini ake zubarwa da dukiya, amma wasu suna Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da za ku samu na lada a wannan tafiyan face su ma Allah ya raba ya ba su daidai da naku. Me ya faru? Ya ce wasu uzuri ne ya hana su. Kila yana jinyar mahaifiyar shi, sai aka yi masa uzuri ya zauna. Kila bai da lafiya, sai aka ce ya zauna. Kila bai da dokin da zai hauye jihadi, aka ce ya zauna. Kaga niyyarsa, gashi fa a gida yana zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna zaune a iyalansu, amma duk ladan mu ɗaya da su. Malam, Allah daban ne. Shi yasa duk wanda ke da Allah bai yi asara ba. Duk abin da zai raba ka da Allah, ka yi haƙuri da wannan abun, wallahi ba alkhairi ba ne. Duk abin da zai haɗa ka da Allah, shi ma ka yi haƙuri. Duk abin da za ka rasa wurin samun yardan Allah, ba ka yi asara ba. Ka tambayi tarihi, ba mutumin da ya taɓa barin wani abu don ya samu yardan Allah kuma ya dawo yana dama, babu shi, in dai ya san Allah da gaske. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce man taraka shay'an lillahi, duk mutumin da ya bar wani abu na saɓon Allah, ya zamto dalilin barin abin don Allah ya bari, ba don ya ga uwar bari ba, awwadahu Allahu khairan minhu, Allah yi alkawarin sai ya musanya mishi da abin da ya fi wannan alkhairi. Ko mutanen ƙwarai ko a duniya suka yi alkawari ba sa sabawa, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna da minti 10 ko? To bari mu ɗan ƙarisa saboda kyamarar mu ko. Wakilahuma ma'amurun bihi. Wa ma'asil qulub, haka nan saban da ake yi da zukata, akbaru, su suka fi girma a wurin Allah, min ma'asil jawarih, fiye da saban da ake da gabbai. Wakilahuma, alhalin saban zuci da saban gabbai din, manhiyin anhu, an hane mu kada mu aikata su. Sai malai kawo aya kamar da ya saba, ya ce wa ma atakumur rasul, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fa khudhuhu, ku yi riko da shi, akwai tsira a ciki. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hana ku gabarin sa, fantahu, ku hanu, ba nasara, ko da kun ga bullewa yanzu a gaba za ta lalace. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah sannu a hankali. Inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Muna neman tsarin Allah daga uquba. Malai cewa ma'asil qulub, sabo da ake yi da zuci, a'azam, shi yafi girma a wurin Allah, min ma'asil jawarih, fiye da abin da ake yi na gambai na saban Allah. Falkibir, kamar yadda kaga girman kai, wal istikbar, Da kuma girman kai wanda yake ɗauke da jiji da kai. Akwai wanda shi yake da girman kai amma bai nuna ma mutane isa. Akwai wanda bayan girman kai yana so sai ya gwada ma mutane, to shine istikbar. Alkibir wanda yake mai girman kan tsiya, istikbar kuma wanda yana sai ma ya nuna ya kaskantar da wani da a san shi ya isa. To dukkaninsu kaga matsala ne. Wal kufur, da kafirci, wa shirk, da shirka, wa shakku, da shakka, wa raibu, da kokwanto game da Allah da addini, wa takdhib, da ƙaryata abin da Allah da manzansa suka faɗa ko suka zo da shi, wal inkar, da musun abin da suka zo da shi, wal nifaq, da munafurci, mun faɗe shi a baya, wal i'rad, da ba juya baya da ƙin kula addini, shine al i'rad, wa adamul inqiyad, da rashin jawuwa da miƙa wuya da abin da addini yake so. Al inqiyadu shine ka miƙa wuya duk yanda Allah ya so yayi da kai, alkhairi ne. Wani shi yana da zaɓi, he selective. Idan addini ya ce kaza, ce eh, yayi daidai. An ce kaza, sai ce muna new millennium, muna millennium era ne fa yanzu. Ba ka ganin ai wannan ba zai dace da yanayin irin abin da aka samu na development one. Ka je dan ƙauye, akwai development ɗin da ya fi wahayi ne? Akwai technology da ya fi wahayi? Duk technology duniya zai kai wahayi? Babu. Duk abin da za a kirkiro an gama kirkira, an gama ai. Wannan kawai satan amsa ake yi, amma asalin an gama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi. To al-inqiyad shine in Allah ya ce kawai a yi, ka miƙa wuya ka yi. Ya ce a bari, ka yadda kawai za ka bari ko da ka saba. Wal iba'i, da ƙi, irin ƙi na Allah ya umarni da abu, mutum da taurin kai ya ce ba zai yi ba. Wal juhud, ko jayayya, irin yadda wanda suka yi boko ba su san addini ba suke yi. Kun kula? Yanzu da za a samu ne fitsara ya saba ma shari'a musulunci, a ce shari'a ta hukunta shi, yanzu aka ji suna cara suna ihu, munafukan Allah malam. Eh, suka suna cewa ai wannan ya kamata a binciki abin, ai ba daidai ba ne, ai ya kamata kaza. Allah na magana kana cewa ya kamata, wa kake ce ma ya kamata? To Allah kowa? Ai rashin hankali ne wannan. Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce duk abin da za a ji ra'ayin wani a kai fa sai dai in ba nasi a kan shi. Ba san ko kun gane ba. A musulunci duk abin da za a ce wai wani ya ijtihadi ko ya kiyasi, sharaɗin shi ne ba nasi. In dai akwai maganan Allah ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ake buƙatar maganan shi, kowa ya ma mutane shiru. Haka Allah ya ce. In annabi sallallahu alaihi magana, ba wai ma ka kishiyanci maganan ba, ka ɗaga murya ta kai irin na yadda yake faɗi, laifi ne, sai Allah ya lalata ayyukan mutum. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl. To aljuhud ɗin nan, aljuhud shine jayayya. Wani za a ce Qur'ani ya ce, ce su ma sun ce. Muna university 2001, akwai lecturer da ya taba zuwa aji, student suna son shi. Kun aka samu yin lecturer mai wannan farin jinin, ana yana shigowa aka fara ihu ana jinjina mishi zai lecture. Kawai da ya gyara kwalar rigan shi, musulmi ne fa, Bahaushe, da Hausa ma yi maganan ba da Turanci ba, ya ce wai ku sai a rinka ce muku Allah ya ce, Allah ya ce, ku to me kuka ce, ko ba ku da bakin magana ne? Na faɗa muku wannan ne don ku san wannan fa yana faruwa har tashi alkiyama. Za ka rinka ji ana mutum jayayya da Allah, to wallahi ana yi. Kuma in baka san wannan ka dasa shi a gidanka ba, kana zaune yaro zai zo cin abinci ka ga maka haka. An koya mai a coci ko an ɗosano, kana nan kana gina tauhidi, wasu na rusa shi. To sai an kiyaye wannan. Allah kuma ya kiyaye mana imaninmu. Mu je mu samu wuri mu tsaya ko. Wasukhriya, da izgilanci, wal istihza, shi ma da izgilanci. As-sukhriya suka ce izgilancin da akwai aiki da magana a ciki. Al-istihza shine wanda da magana ne kawai. Misali, sai kawai mutum ya zo wucewa, ustaz ne da wandon shi nisfu sak da gemun shi, alhamdulillah, annabi sallallahu alaihi ya ce ku cika gemu ku sai gashin baki. Kawai sai wani ya taba shi, in ya nuna sai ce ya malam, kaga yayi biyu ko? Sai da ya taba wani ya nuna ko ya ce ga fasana, sai ka ji an ce ya ne, eh yawwa. Kaga shine sukhriya, iskilanci wanda ya ƙunshi aiki da magana. Ko a gama ce da hijabi ta rufe jiki yanda Allah yake so, sai ka ji ana ce ai kuna ƙoƙari, wai sannu wance, sai a nuna ce gafa mutanen masu haramtawa. Haka suke yi. Jama'a, mun fahimci wannan? To shine as-sukhriya.
Al-istihza kuma shine wanda da magana ne kawai, babu aiki, a taɓa wani ko ai kaza. Wal bughdu lillahi, kiyayya domin Allah. Ana yin kiyayya domin Allah. Duk wanda bai san Allah ba ma san shi. Duk wanda bai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kusan mu da shi, mu ma mun haƙura da tasa soyayya, yayi gaba abin shi, dan manzo Allah ya fi mana shi. Wali rasulihi wa dinihi, da addinin Allah. Duk makiyin addini mu ba masoyin mu ba ne. Wa auliya'ihi, da waliyan Allah wanda suka jibinci addini da gaske, ko 'yan garinku ne, ko 'yan kabilan ku ne, ko ba garin ku ɗaya ba kabilan ku ɗaya ba, Allah ya ce 'yan uwanka ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Dan haka duk abin da ya ci su ya ci ka kawai malam, abin da ya fitar da su ku fita tare, shine walittakan na gaske. Kullu zalika, dukkan waɗannan abu da muka ambata, min ma'asil qulub, daga zunubai ne wanda ake su da zuciya in kun lura. Wa kulluha, kuma dukkanin su abun ban tsoro, mukhrijatun, suna fitar da mutum min millatil islam, ai min dinil islam, suna fitar da mutum daga addini gaba ɗaya. Don mu karanta aya ɗazu, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wa sahibuha, wanda yake irin waɗannan zunubai na shirka da sauransu har zuwa kan na ƙarshe, malam ya ce mukhalladun, mai dawwama ne shi, finnari, a gidan wuta. Sai ya rufe da faɗin Allah don ka san ba ra'ayinsa ba ne. Ya ce innahu, Allah ya ce yadda gaskiyar magana yake shine, man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah ko mun girmansa, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, ba wani dangantaka da zai sa ya kasa shiga, ya shiga wuta. Wa ma'awahu, makomansa, matattaran da zai zauna kuwa, annaru, ita ce wuta. Allah ka tsare mu. Wa malil zalimina min ansar, haka nan su kuma azzalimai ba su da mataimaki. Wa qala azza wa jal, sannan Allah mai girma da buwaya ya ce, wa qala rabbukum, kuma ubangijinku ya ce, ud'uni, ku kiraye ni, astajib lakum, zan amsa muku. Ud'uni, ku roƙe ni, addu'a kenan, zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna, lallai waɗanda suke girman kai, an ibadati, game da barin bauta mini. Mai da nan wurin ya zama ibadati ya nuna ud'uni ma yana nufin innal ladhina yastakbiruna an ibadati kenan a wurin shi ma. Wanda suke girman kai ba sa bauta min, ya nuna addu'a bauta ne. Akwai addu'an da ba a ma wani in ba Allah ba. In mun zo za mu ji karkasuwansu. Wanda ya haka sai dukhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga wato wutan jahannama ad-dakhirin, suna kaskantattu. Ina ga mu takaita a nan saboda yanayin lokaci. Insha Allah ta'ala karatu kuma sai bayan sallah insha Allah, saboda sati mai zuwa war haka ina ga malam ma ya fara cewa a Daidaita Sahu tarawihi ko. To Allah ya sa mu Ramadana cikin aminci, Allah kuma ya amshi ibadunmu. Galibi a bisa al'ada muna dawowa ne sati na biyu bayan sallah, musamman tun da ana sitta Shawwal ko. So banda Asabar da ta biyo bayan sallah, Asabar ta biyu insha Allah ta'ala za mu dawo karatu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana zunubanmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.